Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta siya hannun jarin babban bankin musulunci na ƙasar tare da mallaka shi ga ƙasa. Gwamnatin ta Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauki wannan mataki ne a wani yunkuri na samar da 'yancin kanta a fannin hadadar kuɗi da kuma bunƙasa tattalin arziki. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya mana.
A baya dai babban bankin raya ƙasashen musulmi na duniya, wato BID, shine ke riƙe da kaso 57 cikin 100, a yanda reshensa na bankin Tamwil Africa Holding ke mallakar kaso 35 cikin 100 na hannun jarin babban bankin musulunci na ƙasar Nijar, wanda aka kafa tun a shekara ta 1983. To sai dai a yanzu gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ta saye kaso 95 cikin 100 na hannun jarin babban bankin musuluncin, wanda ya koma a yanzu a ƙarƙashin ikon ƙasar ta Nijar. Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya ce matakin zai taimaka wa Nijar ga samun 'yancinta a fannin hada-hadar kuɗi tsakanin bankuna da kuma rage dogaro da waɗansu bankuna na waje.
Lokacin hudda gwamnati na Bazoum, ai kaga irin yadda ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar da ake ce ma ta UEMOA suka ɗauki matakan babban banki ta BCEAO tarihi zuba kuɗi cikin ƙasar Nijar. Sai aka samu matsala, gwamnati kan shi dabar ba ya samun kuɗin da yake amfani da su saboda ya yi abin da ya kamata ya yi kowace sahiya. Sannan 'yan kasuwa mu suna da matsala saboda wa'annan bankokin dukkan su suna bin umarnin ƙasashen waje da umarnin wa'annan ƙungiyoyi. To yau in ya zamanto ƙasar Nijar tana da banki ta kanta, kenan nan gaba dai duk wata manaƙisa za a mamanta cewa an cinke zubo kuɗi, mu ba za ta shafa mu ba, saboda gwamnati yana da kuɗaɗe cikin banki.
Tuni dai babban ɗakin shawara na 'yan kasuwar Nijar na Chambre de Commerce, ta bakin shugabansa Malam Musa Sidi, ya bayyana gamsuwarsa da matakin gwamnatin na sai wannan babban banki na musulunci, wanda ya bayyana fatan zai taimaka wa 'yan kasuwa musamman a fannin sassaucin kuɗin ruwa wajen bayar da bashi.
Su taimaka ma kamfanoni duka wanda suke aiki ko gwamnati da kanta a cikin nasiha inda za a ba da intere wanda yake daidai abin da za a iya taimaka ma ɗan kasuwa ya yi aikin shi. Paske ko da bankoki na yanzu suna yi, sharadodin da suke ba da da yawa ne, kuma akwai bankokin da suke ɗaukan ma har zuwa 15% za su ba da bashi da komi. Shi ko wannan duk wanda ya ba da irin wannan fa'ida cikin bashi da kyal ya samu wani abu ko ya samu mahita cikin wannan. Don shine na ce maka wannan babban albishir ne, tunda da in ya zamanto banki ce ta kasa, dole za ta kula da hakkoki na kasa.
Gwamnatin ta Nijar ta sayi hannun jarin babban bankin Islaman na Bin ne a daidai lokacin da a yanzu haka tsarin bankunan musulunci ke ƙara tasiri a cikin harkokin kuɗi da na kasuwanci a ƙasashen duniya da dama. Sai dai Malam Hassan Gamkale, masanin dokokin Islama, ya ce akwai buƙatar 'yan kasuwa su fahimci tsarin aikin bankunan Islaman kafin neman yin hulɗa da su.
Bankin Islam shina iya tahiya da dokokin Nijar da ƙa'idodin Nijar cikin sauƙi ga ƙyan Nijar. Ɗan musulmi da waɗanda ba musulmi. Amma ina son in ja hankalin mutane, ba da an ce bankin Islamu ba, duk bankin da ka sani duniya babu bankin da ba shi yin sana'a don ya ci riba. Bambancin bankin Islama da ƙyan jari hujja da sauran bankoki sauƙi ne, amma ko shi shina sa riba. Saboda haka Nijar to ta sa ƙwararri waɗanda sun kasan me ake ce ma addini a bisa doka.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da sai hannun jarin babban bankin Islaman da gwamnatin Nijar ta yi zai yi a nan gaba wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da samar mata da cikakken 'yancinta a fannin hada-hadar kuɗi. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi Alhaji Sha'ibu Idris Miƙati, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya, wanda ya ce a ganin sa wannan dabara ta jamhuriyar Nijar akwai naƙasu a cikinta. To amma ya fara ne da faɗin irin alkhairan da nahiyar Afirka ta ci moriyarsu daga bankin da bunƙasa musulunci.
Yawancin gwamnatocin da suke mambobi ne a cikin wannan bankin sun samu hanyoyi da yawa da suka ci bashi daga cikin wannan bankin, da kuma hanya mai sauƙi aka yi ababen da ake taimaka ma talakawa, ya Allah ruwan famfo ko asibitoci ko makarantu ko hanyoyi na jirgin ƙasa ne, na jirgin sama ne ko na mota. Akwai kamfanoni da yawa da na sani, wasu daga cikin su ma ni da kaina na jagoranta, an ciwo bashi daga wannan bankin, an faɗaɗa kamfanoni da yawa. 'Yan ƙasashen mambobin wannan banki har da ma wanda ba 'yan ƙasashen ba ne, ana ba su aiki kuma suna biyan albashi mai tsoka.
Wanda yake ba da dama mutum ya riƙe iyalin shi. Akwai wasu ƙasashe da suke sarrafa kayayyaki na injina kamar ƙasar Taki da wasu daga cikin ƙasashen Larabawa da suka yi nisa a wajen kimiyya da fasaha. Su ma saboda suna cikin wannan babban, suna cikin mambobin wannan bankin, suna samun dama bankin in ya ba da bashi a zo wa'innan ƙasashen a sai kayayyakin su. Kaga ashe yakan zama nage daɗi goma kenan.
La'akari da cewa a baya can ƙasar Libya na daga cikin manyan ƙasashe da ke tallafa wannan banki. To yanzu kaga ƙasar Libya a iya cewa ita kanta ta kanta take. Ya kake ganin batun ci gaba da gina al'amuran ci gaban bankin don raya irin waɗannan ƙasashe?
Wato da daidai ne ba daidai ba, kowace ƙasa da take mamba na cikin wannan bankin tana da hannun jari ne da take saya, ko kuma cikin kuɗaɗen da ake ajiyewa na ƙasashen ƙetare, abinda muke kiran su foreign reserve na ƙasashe, wasu daga cikin ƙasashen sukan kai kuɗaɗen su su aji. To ai babban bankin nan muna magana yana da ƙasashe kusan 70 ne wanda suke mambobi. Dan ƙasa guda ɗaya ko biyu ko uku, ko mun ƙarfin su a ce yau sun daina taimakawa, ba zai sa bankin ya gurgurce ba ko kuma a ce ya kasa tafiyar da ayyukan da yake yi. Kuma yan ka dubi yanayin yadda abin da ya faru bayan mutuwan shi shugaban kasa Muammar Gaddafi, Allah ya ji kanshi da rahama, kuɗaɗen ƙasar Libyan ba wai an cire su ba ne daga babban bankin na Islam, suna nan a ciki kuma ana juya su kuma ana tallafa mu masana'antu da ƙasashe wanda suka je a neman bashi daga wajen wannan babban banki.
To yanzu kana ganin ta yaya jamhuriyar Nijar za ta ci gajiyar wannan ƙoƙari da ta yi na siyan wannan ɓangare da ganin ta gina tattalin arzikinta, la'akari da halin tagayyara da tattalin arzikin ƙasashen Sahel ke ciki a wannan lokaci ga matsalar tsaro?
A gaskiya ni ina ganin gurguwar dabara ce ƙasar Nijar ta ce ta saya kashi 95 na wannan babban banki. A duniyar da muke ciki yanzu, duniya ta tashi daga fanni-fanni ta koma ƙauye ɗaya, kusan ma mu ce gida ɗaya. Yanzu in ka ɗauki nahiya Afirka baki ɗaya, muna maganan muna buƙatar sama da triliyon na dala 30 wanda za mu yi amfani da su wajen ba 'yan ƙasanmu ruwan famfo, wutar lantarki, hanyoyin mota, hanyoyin jirgin ƙasa, makarantu da sauran ababe. To idan ka ce ka sai hannun jarin daga wani banki na wasu ƙasashe, to ta ina kuɗi zai shigo? Kulliyomin kowace ƙasa, hatta ƙasar Amurka ko tarayyar Turai da kuke ciki, suna buƙatar hannayen jari daga ƙasashen ƙetare.
To madalla, Alhaji Shu'aibu Idris Mikati kenan, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya, kuma ƙarshen jigon rahoton.